Yau fa'idar mu a yau na masu shauƙi ne kan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan sirri, wannan fa'ida ne akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida na masu shauƙi ne da Allah ya nuna musu Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarkinsu, wanda mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam baiwa ce, baiwa ce, baiwa ce na gaske. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'ani fil manami sallallahu alaihi wasallam, man ra'ani fil manami fasayarani fi yaqzati li'anna shaytana la yatamassalu bi. A wani ruwayan, man ra'ani fil manami faqad ra'al haqqa. To ala ayi halin dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gan shi a mafarki to haƙiƙa shi ɗin ya gani, dan shaiɗan bare ba an ɗauke ma shaiɗan bai da wannan dama ya zo cikin mafarki akan ba ma maganan sura ba, a kowace yaya ne dai bari iya yin wannan tasrifin ya zo a cikin bacci akan annabi ba ne. Wannan an riga an haramta mai wannan, bai isa ba kuma ba zai yi ba, hakan ba zai taɓa faruwa ba. To malamai sun yi bayani, in ka ga annabi a mafarki to annabin ka gani, sai dai ya danganta daga irin yanayin yadda ka gan shi. To ya danganta ga kai ɗin, wani lokaci ana ma da yanayin ganin da ka mai, malamai in ka musu bayani to za su fahimci me wannan mafarkin yake, wani saƙo yake bayarwa ga mai yin mafarkin. To duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to annabin ya gani, kuma duk wanda ya gan shi a mafarki fa sayani fi yakza, to haƙiƙa zai ganni kuma a farke. To a farken ya danganta a rayuwar nan ne na duniya ko kuma sai a ranar lahira. To wasu ma suka tafi akan mutum dai ba zai bar duniya ba sai ya ga annabi a zahiri, sai mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a zahiri. Wasu sun ce wani a lokacin da zai rasu Allah yake mai ake yaye mai hijabi ya ga annabin sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru. To ala ayi halin, mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam babban rabo ne ga duk wanda ya yi. To wannan sirri an rawaito daga Aba Huraira radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallah raka'a biyu, a raka'a ta farko ya karanta Fatihatul Kitab marra ɗaya, Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, da Suratul Ikhlas, ma'ana Kul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, ƙafa 15. A raka'a ta biyu ma Fatihatul Kitab marra, Ayatul Kursi ƙafa ɗaya, Suratul Ikhlas, Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ƙafa 15. To bayan mutum ya yi sallama, sannan Ya yi karanta wannan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala nabiyil ummi, Allahumma salli ala nabiyil ummi. Ayi haƙuri, sai da muka fara recording a nan kusa da mu aka tada wani injin mai ƙara, na san maybe zai iya damun ku. To wani lokaci muna amfani da dama ne, muka samu dama sai mu yi abin da ya samu. Bayan mutum ya yi wannan sallah raka'a biyu, ya yi sallama, sai yi wuridin Allahumma salli ala nabiyil ummi, Allahumma salli ala nabiyil ummi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi, ko Allahumma salli ala nabiyil ummi ƙafa 1000, ƙafa 1000. To insha Allahu zai ga annabi a cikin mafarkin shi kafin wata juma'a ta zagayo. Da yake wannan, to sai aka tafi. Wannan sirri sirri ne wanda bayan Allah, auliya Allahi, an riƙe wannan sirri, sirri ne mujarrabi. Kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallam komai ya faɗa gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine shugaban duk masu gaskiya, duk masu faɗan gaskiya gaba ɗaya. To wannan fa'ida mutane da yawa sun riƙe wannan fa'ida. Ana yi ne ranar Alhamis, ma'ana yau kenan, daren Juma'a ake yin wannan fa'ida na wannan sirri na ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallah raka'a biyu, Fatiha, ayatul kursi kafa ɗaya, ƙulhuwa kafa 15, raka'a ta farko, raka'a ta biyu ma haka. Bayan mutum ya yi sallama sai ya yi wuridin wannan salati, Allahumma salli ala sayyidina nabi, Allahumma salli ala nabiyil ummi, Allahumma salli ala nabiyil ummi, kafa 1000, daren Juma'a a ranar Alhamis. Insha Allahu mutum wata Juma'a ba za ta zagayo ba sai Allah ya ma mutum baiwa na mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah zai nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin baccinka. Wannan manya-manyan bayan Allah sun ba da wannan sirri. Wannan mutane da yawa an yi wannan sirri, ana haɗuwa da yadda ake so wajen saduwa da annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki, wanda duk wanda ya yi mafarkin annabi sai dai a taya shi murna, sai dai a taya shi murna. Arziki ne babba, arziki ne babba duniya da lahira. To wannan mun kawo saboda masu shauƙin ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allahu akwai irin waɗannan fa'idoji na ganin annabi, tunda muna watan annabin ne sallallahu alaihi wasallam. To za mu kakkawo su ga masu shauƙin ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.